Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ta daban na biyu, kashi na 16. Wani kallo ya yi wa fuskarta zuwa wuyanta da ƙirjinta, yana sake cusa kansa cikin wuyanta, yana shaƙar ƙamshinta a hankali. Wani numfashi mai sanyi ya sauke, yana ɗan ɗago ta daga jikinsa, ya kalli fuskarta yana jin ɗumin numfashinta na sauka kaɗan-kaɗan cikin wuyansa. Take tsikar jikinsa suka sake tashi suna sake miƙewa. Lumshe idanuwansa ya yi tare da buɗewa duk a lokaci guda, daidai da sanda take buɗe nata da ke rufe. Ta masa kallo ɗaya tana daɗa jan kayanta ta rufe kirif. Hakan da ta yi ne ya sa jin tsikan jikinsa na sake tashi gaba ɗaya. Sake lumshe nasa idanuwan ya yi, yana daɗa cusa kansa cikin wuyanta, yana jero ajiyar zuciya da numfashi a hankali. Wuyanta da fuskarta ya fara shafawa, yana buɗe idanuwansa a kanta, daidai lokacin da ita ma ta buɗe idanuwanta a kansa, da kamar an janye mata su sun tafi irin luɗin nan. A hankali ya sake kai lips ɗinsa, ya yi kissing ɗin tsakiyar bayanta tare da zagaye ta da hannuwansa, yana jiyo ta suka fuskanci juna. Kasa kallon su ta yi saboda jikinta da babu kaya, shi kuwa a maitance sake yi wa wuyanta wata shafa a hankali, zuwa saman ƙirjinta da tudunsu yake a bayyane, yana mata wani irin slow shafa. Yana shakar yadda take ƙamshin mayen perfumes nata. Lasanta yake yana tsotse ta kamar wata zuma. Sake kai bakinsa cikin nata yayi ya ɗora tare da zira harshensa cikin bakinta. Ya lalabo nata ya janyo cikin bakinsa. Yana mata wani irin tsotson da ta sa jikinta ɗaukar rawa. Ta saka hannunta ɗaya tana zagaye ƙugunsa, wanda ya sa shi wani lumshe ido kamar wani maye. Yana jin kamar ba zai iya tsayawa romance nata ba. Gabaki ɗaya ta gama narke masa da rigimar da yake neman haukata kansa. Don haka kawai ya nemi hanyarsa kai tsaye. Wani irin lafiyayyen love ya yi making da ita a ɗakin mai nutsuwa da gigitarwa. A gurguje ya wanka, ganin ya yi shirgegen late. Gashi yau ɗin wani muhimmin wa'azi ne da shi, don haka ya bar ta ta yi wankan da kanta, yana mata sallama ya fita. Bayan ta yi wankan, bedroom ɗin ta gyara, tare da sauya beddings da tsadansu take a bayyane farare tas da su. Gyara kan gadon ta yi tare da shimfiɗa wasu, tare da gyara room ɗin tsaf, ta wanko toilet ɗin nasa shi ma, wanda yake nan tamkar na wata mace. Ba dauɗa, amma dai ta sake wankewa ta fito ta kunna AC, ta yi ƙasa da shi ta kunna ƙatuwar humidifier ɗin da ke tsaye a gefen shigowar ɗakin ta fice. Falon ta gyara shi ma ta kunna, fitowa ta yi ta nufi ƙofar ficewa daga ɓangaren, ta buɗe ta fice kai tsaye, ta bi ta babban falon su. Bedroom ɗin ta nufa kai tsaye, kwanciyarta ta yi bayan ta ɗan duba wasu abubuwa, daga nan ta sha baccinta mai rai da lafiya. Haka dai ta ci gaba da renon cikinta da san baya wani bata wahala sosai. Zuwa lokacin shi da kansa ya mata bayanin sakin Samhar da ya yi, amma har yau bai faɗa mata dalilin ba. Sai da Anti Ummita ta kira ta take tsegunta mata. Sam sam bata ji daɗi ba, domin ba za ta ce yau ga abin da ya haɗa su ba. Allah sai ta ji ƙaunar mijin nata na sake ninkuwa cikin ranta, domin kuwa ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi koyi da shi, wato riƙe sirrin kowace a cikin matanka, ba tare da bari ɗaya ya san halin da ɗayan yake ciki ba. Don akwai mazan da idan suna sex da mace, kamar a ce irin matanka biyun nan, sun dinga ce maka wallahi kin fi wance daɗi, kin fi wance kaza da kaza. Haka dai duk ba tsari kuma ba al'ada da ɗabi'a mai kyau ba ne. Shi yasa Annabi ya ce mu sirrinta su cikin ruhinmu, domin dole ne ɗaya tafi ɗaya wajen kwantar masa da hankali da kuma gamsar da shi. Alhamdulillah, kuma tana ci gaba da rubuta musu fim ɗin. Idan fim ya gagare su sukan zo har gidanta, iyaka matan kawai banda maza, ta musu explanation akan abin da basu gane ba. Zuwa lokacin an yi auren Aisha da Ahmad XM, an kuma saki Mo Amin Sef bisa jajircewan Jurej, wanda girma da kuma uwa uba kwarjininsa ya sa aka ba su shi ba wai don sun so ba. Rayuwa ta ma mutane biyun nan zafi, wato Fatima Mo Amin Sef da kuma Mamman Samha, kai har da ma ita Samhar kanta. Mamma kam duk ta fi kowa zama abin tausayi, domin kuwa ta koma can ƙauyensu, wulaƙanci da ƙarya kullum a cikinsa take. Duk wasu sutura nata masu kyau kuwa, tuni suka wunnanta sun kwashe sun je sun sayar, a cewar su arzikinsu ne Allah ya yaga musu daga gare ta na baya da basu ci ba. Duka ayyukan gidan nan sun naɗe ƙafafu matan gidan, ita ke yi. Idan ta ƙi kuma ta kai ta kawo, kawunnan nata har dukanta suke yi. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode ma Allah. Ta ma ƙawarta kiran duniya ta ƙi amsawa. Tun farko da ta je gidan ta sa ta gaba, ta dinga sheƙa mata dariya ta mugunta. Daga nan ta ce a ita bata da wurin zamanta, don haka sai a ƙara gaba a ƙara ma jaka iska. Baƙin ciki da takaicin hakan ya sa zuciyarta kusan bugawa, wanda a nan ne ta cinye 'yan kuɗaɗenta na akawun zaman jinyar da ta yi kafin daga baya ta nufa ƙauyen. Tana zuwa suka fara mata satar kayayyakinta, idan ta yi magana su mata tas, daga ƙarshe wayar hannunta ma ba su bar mata ba. Mo Amin ma tun da ya dawo bayan mahaifinsa ya ci mutuncinsa sosai, Kuma ya ƙi faɗa masa ƙauyen su mamman nashi. Ya yi roƙon duniya amma ya yi biris da shi. Daga ƙarshe ma sai aka haɗa shi aure da Naina bisa shawara da umarnin Hajiya Ama da kuma Baffi da jikin yake nan kullum jiya yau. Shi yasa abubuwa da dama ba a faɗa masa. Mishi kam ta shiga watan haihuwarta, domin tana nan haihuwa yau ko gobe. Tun cikin dare take jin ciwon mara na sukarinta, amma haka ta daure ta ƙi barin Juraj ɗin ya fahimta. Wanda ashe shi ma yau ɗin duk ya gaza runtsawa, domin kuwa jikin Baffi da ya tsananta tun daren jiya. An kuma ce masa kada ya yarda Misha ɗin ta san halin da ake ciki, tun da tsohon ciki gare ta komai zai iya faruwa da ita. Duk wani ɓoye-ɓoyenta ya riga da ya fahimci komai, amma sai ya ƙyale ta tunda bata nuna ba. Ya san mai gaba ɗayan idan ta zo, ai ba za ta ɓoyu ba. A can Jedans kuwa, jikin Jedans Turaki ya gama rikicewa, wanda zaratan manyan gidan suka gaza zama a cikin mansion ɗin, suka tattara suna yin wata tsadaddar asibitin kuɗi da shi. Tun kamin su isa Biloniya, Samir Jedans Turaki mai Jedans a mataki na biyu ne kan gaba wurin komai. Suna isa aka shiga da shi wani lafiyayyen room don room na asalin cikakkun manyan mutane. A lokacin da aka buƙaci kowa ya fita, haka tsohon ya ringa bin yaran nashi ɗaya bayan ɗaya yana riƙe hannuwansu ya sumbata. Kam ya riƙe hannun Samir Jedans domin shi ne zuciyar tsohon a kaf yaransa, kamar yadda Misha da Juraj a cikin jikoki suka kasance su ne zuciyar tsohon. Sai dai duk iya ƙuƙufinka baka isa gane ko fahimtar hakan ba. Don haka a lokacin da aka buƙaci kowa da ya fice, hannunsa na cikin na Samir ɗin. Haka da ƙyar aka zare hannun duk sai yake jin babu daɗi. Tare da sauran ma duk sai suka ji suna jin tsoron fitan nasu. Don kowannensu zuciyarsa gab take da bugawa. Har El Mu'az da baya ƙasar ma ya zo tun cikin dare. A reception na hospital ɗin suka zazzauna jere, tamkar masu zaman ta'aziyya. Jikunansu dukka a sanye, suna jin duk ransu babu daɗi. Kamar kuma daga sama sai ga likitoci manya suna rige-rigen shiga ɗakin da suka fito, wanda mahaifinsu ke ciki. A matuƙar ruɗe duk suka miƙe, Samir na nufar hanyar idanunsa ko gani bai yi. Hannunsa Daddy ya damƙe cikin nasa yana jijjiga masa kai. Can kuma suka soma ganin likitocin na fara fitowa ɗaya bayan ɗaya, wasu har kamar na goge ƙwalla. Hannunsa da ke cikin Daddy Samir ya sake damƙa, ganin wani likita na nufo inda suke. Don haka cikin wani irin tsoro da duhun da ya fara baibaye idanunsa, ya soma jujjuyawa likitan kansa yana ja da baya-baya, tare da soma faɗin, "A'a, don Allah a'a, kar ka mana magana, kar ka min haka, kar ka ce min komai, domin ba zan iya ɗauka ba, ba za mu iya ɗauka ba." Sai kawai ya yi baya yana yin lu. Saurin taro shi Papa Sef ya yana faɗawa jikinsa, shi ma ya ɗan jujjuya ma doktan da ke sake kusanto su kai. "A'a, a'a, ba buƙatar ka yi magana, don wallahi ni ma ba zan iya ɗauka ba." Saif ya faɗi shi ma yana sulalewa ƙasa da Samir ɗin jikinsa. Wani kalan murmushi mai ciwo doktan ya yi, hawaye yana zuba masa cike da tsananin tausayinsu. Ya fara, "I am sorry to say, Jedans Turaki Jedans is gone. Sai mun yi haƙurin rashinsa, mutuwa rigar kowa ce." Ya faɗi maganar yana juyawa ya nufi wani ofis don turo nurses su zo su kula da wanda suka zube. Wanda suka sauran yana faɗin hakan kansu suka tafi baki ɗayansu suna zubewa kan gwiwoyinsu ya rab. A daidai lokacin da kan Samir ya saki ya langwaɓe, alamar numfashinsa ya tafi wani hutu mai ɗan nisan zango. Cikin gaggawa sai ga manyan nurses maza suna taimakawa dukkansu. Wani special ɗaki aka sanya su su dukkansu don ba su taimakon gaggawa. Kasancewarsa mutum babba a ƙasar, haka familin Jedans ba family ba ne ƙarami, tuni sai ga rayuwarsa har an haska cikin abin da bai wuce ƙiftawar idanu ba. Sai ga wannan hospital ya cika makil da jikoki da ma jama'ar gari. Wanda a daidai lokacin da aka haska mutuwar Jedans Turaki, a daidai lokacin ne Misha da ke cikin wani mawuyacin hali zuciyarta ya buga da wani kalan mugun ƙarfi. Wanda Juraj ɗin fitansa ɗakin kenan da nufin ɗauko mata ruwa a firij mai sanyi, shi ma daskarewa ya yi a wurin. Kansa ya ɗan riƙe yana furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tunowa da ya yi a halin da ya bar Misha, ya sa shi hana zuciyarsa da ke son fitowa ta faso ƙirjinsa. Kai tsaye ya nufi dump room ɗin da take, sai dai ganin yadda jini ke malale ne, ya saka zuciyarsa bugawa kai tsaye shi ma take a wurin ya kamu da wani shegen attack. Da rarrafe da rarrafe ya isa gare ta, yana zuwa ya janyo kanta jikinsa yana ɗorawa saman ƙafafunsa. Ya shafa fuskarta zuwa hancinta ya ji babu numfashi, don haka ya wani irin dakar gaban goshinsa tare da ware hannunsa, yana furta, "Shi kenan, ita ma babu, shi ma babu, ni ma babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abba!" Samir kenan mahaifin Misha, domin shi ne wanda ya fara zuwar masa cikin rai kafin kowa. A can Mansion House kuwa, daidai lokacin da ake haska labaran mutuwar nashi, Daidai lokacin Hajiya Ama na zaune akan plastic chairs ɗin da ke kewayen falonta, daidai da hasko labarin, daidai da nan zuciyarta na wani irin zabtarewa tana yowa ƙasa. Ihun mutanen duka gidan da koke-kokensu su ne suka ƙarasa dilmiyar da kunnuwanta daga jin kowanne irin sauti. Idanunta na disashewa suna janye ganinsu kaɗan-kaɗan kafin kanta ya langwaɓe. Daga kan kujerar da take jini na yin tartsuwa ya faso cikin kunnuwanta da bakinta har da ma idon duka. Daga nan shikenan tata zuciyar ta buga ba tare da sanin kowa ba, domin dama ta san saboda shi Allah ya bar mata tata rayuwar, yanzu kuma da ba shi Allah ya alƙawarin cikawarta ita ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba ƙaramin rashi aka yi ba. Duk babu wanda hankalinsa a cikinsu ya kai kan Hajiya Ama, sai can Maha ta tuna da ita, don haka ta miƙe zaram tana nufar sashen nata kai tsaye. Sai dai abin da idanuwanta suka gane mata ne ya sanya ta dakatawa cak, tana jin kamar ita ma ta zuciyar za ta buga ne ta daina aiki a daidai wannan lokacin. Hannunta na rawa ta ƙarasa falon, tana zubewa kan gwiwoyinta gaban Aman. Daidai da lokacin da zaratan mazan suka shigo a jere, gawar mahaifinsu biye da su. Sai dai su ma abin da suka tarar ɗin a gidan ne ya sanya dukkansu neman zarewa. Mutuwa biyu lokaci guda? Wallahi duk ƙarfin imaninka sai ka raunata, ka nemi zarewa. Dadi da Elmuaz su ne suke kusan daidai a wurin. Su ma tsananin tashin hankalin da ya fi wanda suke ciki na sake bayyana gare su. Shi kuwa Papa ƙara sarkicewa jikinsa ya yi a lokacin da Saif ya ƙwalla ƙarar kukan da ya fasa. Yana mai furta, "Allah mun tuba, Allah me muka maka, mutuwar iyaye lokaci guda, ka ce mu gyara ba ta wannan hukuncin ba, amma inna lillahi baffi Ama." Ya yi maganar shi ma yana tafiya zai zube, sai suka yi kansa gaba ɗaya har da Samir, da jini ke fita daga bakinsa, wanda babu wanda ya lura da haka. Amma yana ƙoƙarin riƙe numfashinsa da ke ƙoƙarin saka zuciyarsa daina bugawa, saboda bugun zuciyar da ta kusa daina aiki gare shi. Idanuwansa sun fi na kowa a gurin yin wani irin jazir kamar za su zazzago su fito. Kowa a falon shiru yayi, babu wanda baya cikin tsananin tashin hankali. Daidai lokacin da Jurej yake shigowa falon, jikinsa duk jini yana zubewa gaban iyayen, da gawawwakin biyu da shi ma suka ƙarasa zarar da kansa. Anna ce ta yi saurin nufarsa da ƙarfi, tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jurej, me zan gani haka, accident kai? Ina Mishan kuma? Wannan jinin me a jikinka? Kamin magana, kai dan ubanka kamin magana, bana so. Bana son rashin mutunci, kamin magana Jurej." Jajir ɗin idanunsa ya ciro yana zubawa Annisu, wanda ya sanya ta tsorata tana ja da baya, tana ƙarasa fashewa da kukan da ya jiƙa ɗakin. Fatar labbansa na rawa da jikinsa, ya furta, "Anne babu ita, babu ita, ta tafi ita ma, ba ta haihu ba. Wannan jininta ne, na ta magana, na ta magana amma ba ta min, na mata kuka ta ita min magana Anne. Rayuwata, ni ma ta tafi, ni ma zan tafi, babu babbi, babu Ama, babu ita. Ni ma babu ni tun da Samisha da Samisha duk sun gudu sun bar ni a wannan duniyar mai cike da tarin ƙalubale. Anne bebin papanta ita ma ta mutu, Allah ya mata ras." Rub Annen ta yi saurin rufe bakinsa, tana kamo kansa ta ɗora kan ƙirjinta da ke wani irin jijjiga. Maha da tun da Jurej ɗin ya soma maganar ita ma ƙafafunta kasa tsayuwar suka yi, ta yi baya za ta zube. Mohan da hannuwansa ke rawa shi ma ya tare ta jikinsa, yana rungume ta sosai jikinsa. Tana fasa kukan da take da tabbacin fasashin zai kawo mata ta zuciyar sassauci. Don haka ta fasa wani irin rikitaccen kukan ita ma, mai tsuma zuciyar da take jin kamar za ta zare cike da tsoro da tashin hankalin ganin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Sake ƙanƙame ta Mohan ya yi, hawaye na sake gangaro masa shi ma. Mo Amin ma rawa jikinsa yake yi gaba ɗaya, sosai idanuwansa na yin jazur, suna masa wani irin raɗaɗi mai ciwon gaske. Hawaye na cika cikinsu, amma ba su sako masa ba, sai ta fasa asalin cikin zuciyarsa da suke yi. Tuni sai ga labarin rasuwar ya sake baza duniya. Duk inda ka wulga midiya zancen mummunan halin da familin Jedan suke ciki ake yi. Tuni duk wani masoyi nasu na kusa da na nesa suka fara tattarowa suna yowa gidan. Anna ce ta tafi gidan Juraj ɗin. A nan ta je ta tadda wani babban abin mamaki mai ban al'ajabi ma kuwa. Domin kuwa tarar da Mishan ta yi kwance babu dai numfashi jikinta, amma kuma ga nan yara jarirai sabuwan haihuwa gabanta, cibiyoyinsu na manne da mahaifiyarta ba a yanke ba. Don haka ta yi gaggawar yanke cibiyan, tana yin 'yan dabarunsu irin na manya, mabiyiyar na faɗawa. Daga nan ta yi gaggawan kiran Dr. Asiya, sai ga ta kuwa cikin gidan ƙanƙanin lokaci. Inda a daidai wannan lokaci manyan malamai da manyan zaratan yaransu maza guda biyar cip cip suka gama suturta iyayen nasu, domin kowa jarumtaka ya aro yana azama zuciyarsa.
domin halartar jana'izan iyayen nasu. Haka aka yi jana'izar mutane biyun, ana dawowa daga jana'izar kowa suka shige cikin anan. Anan ne suke jin haihuwar Mishan, amma kuma ta shiga koma. Wannan shine ake kira tsaka mai wuya, rana zafi inuwa kuma ƙuna. Manyan mutane ne daban-daban daga ƙasashe suke zuwar musu gaisuwa. A daren ranar mutanen Islamabad su ma suka bayyana. Sake rikicewa gidan yayi da zuwan nasu da koke-koke. Ƙanwar Ahmad ɗin mai suna Jaddi Suleiman kam ta sha kuka ita ma. Kwana 3 suna amsar gaisuwan, daga nan suka kulle kawunansu, duk wanda ya zo ganin baya samu. Ga wani sabon tashin hankalin da suka sake faɗawa, domin kuwa abu kamar wasa, sai ga magana na ƙoƙarin zama babba. Tsawon kwanaki 3 kenan Misha bata farfaɗo ba, duk kuwa irin taimakon da ake bata. Sai dai alhamdulillah yaran suna cikin ƙoshin lafiya, mace da namiji, wanda sai a ranar da aka yi kwana 3, a ranar Juraj ya ziyarci asibitin. Kallo ɗaya mata ya ji wasu hawaye na gangaro masa, don haka ya haɗa ita da yaran duka ya rungume su. Cikin muryar da ke fita haɗi da bayyanar da damuwar da ke cikin muryar, yake furta, "A'a Samisha, kar ki min haka, idan kika tafi ni ma bin ki zan yi. Please ki bari mu rayu a tare, mu mutu a tare, kamar yadda Baffi da Ama suka tafi a tare. Zuciyarmu a haɗe take wuri guda, don haka ki motsa ki numfasa. Idan ba kina son tawa zuciyar ta riga ta ki yin bindigar ne ta fashe kafin ke ba, please." Wani irin taron da ya taho da gudun bugun zuciyarta ta yi, wanda ya sa Juraci wani irin ƙanƙame ta, hawaye masu zafi na zubo mata. Hannunta ne suka shiga rawa, jin ɗumin bugun numfashinsa kusanta. Ta jima da farfaɗowa, sai jikinta da ya ƙi bata haɗin kan farfaɗowa, ba tare da gangar jikinta ta ji cikin jikinta ba. "Baba, Baffi, ina Baffi na yake? Da gaske ne ya tafi ko?" Babu abin da ya fi ƙarfin ikon Allah Misha, domin kuwa ya ɗauke mana Baffi da Ama don ya fi mu son su. Ki musu addu'ar dacewa kawai, kin ji? Relax baby girl, kar ki wani damu, papanki tare ma da papi da Anne da Maha duk za mu kula da ke. Ki tashi ki fuskanci 'yan baiwan yaran da kika haifa mana, domin kuwa Baffi ya tafi, Baffi ya dawo kamar yadda Ama ta tafi ita ma ta dawo. Kin dawo mana da su duk a tsatsonki daga tsatsonki mai kyau Mar'atu Saliha, tawakkaltu alallah. Ya yi maganar yana ɗago mata yaran da yanzu ya musu huɗuba da sunan Utuman Baffi da kuma Rahmatu Ama. Idanun da suke kumbure ta zuba ma yaran, tana jin wani ƙaunar su na yankar zuciya zuwa tsakiyar ƙirjinta. Don haka ta yi godiya ga Allah mahaliccin da shi ne ya halicce ta, ya kuma halicci waɗannan kyawawan yaran da ke gabanta, wanda ita kawai sanadiyar zuwansu duniyar ta yi. Sai da ta ƙara kwana 2 a nan ukun kana aka sallame ta kai tsaye, ana yin Jedans Mission da ita. Wani shafin sabon kukan aka buɗe, domin kuwa kamar yaran a bayyane take, tunda abin da ya yi Juraj shi ya yi Misha. Don haka yaran ma da suka tashi kamar duk iyayen nasu suka yi. Sai kamar ta sake juyewa zuwa ta mamatan, Allahu Ahad kenan mai yanda ya so. Kowa kai tsaye ya san yaran ko suwaye da sunan da suka ci, domin kuwa abu ne da suke da tabbacin sunan mamatan ke gare su. Don haka tun daga lokacin kowa da kowa ya ɗauki soyayyar duniya ya aza a kan yaran. Jikin Fafi kuwa a hankali yake ci gaba da tsananta, ba tare da sanin kowa ba, har sai da ya kai shi ga kwanciya, wanda wani sabon rikicin ya ɓalle na tsananin tashin hankali. Alhamdulillah abun ya zo musu da sauƙi, domin kuwa wata private hospital suka kai shi, inda jinyar kwana 2 kawai yayi aka sallamo shi, aka ce a daina barinsa yana keɓe kansa shi ɗaya, hakan kan sa ya zurfafa zuciyarsa a tunani mara kyau. Inda kwana 2n da ya yi daidai lokacin da cikar iyayen nasu sati guda cif cif. Bayan an yi ma mamatan addu'an bakwai, daga nan aka fito da manyan shanaye guda biyu, raguna biyu, aka yanka na raɗin sunan yaran. Inda a nan aka rabar da duka naman sunan, ana ɗibar iyaka hantar domin gasawa mai jego. Tuwo da kunun gyaɗa masu lafiya Anne ke ma Misha kullum da yajin daddawan da ta haɗa mata take ci da shi. A ranar 7 ɗin ne kuma Aisha suka zo mata barkan haihuwa, don sun zo wurin Maha a mutuwar lokacin ita bata farfaɗo ba. A nan ta ma yaran hotuna a gidan ta yi posting da yaran, tare kuwa da sunansu na gaskiya da kuma wanda za a na faɗa musu. Shi namijin Arif suke kiransa, ita kuma macen Janna. Nan masoya mabiyan Aisha na Sidin a yanzu suka dinga jero musu tarin addu'o'i tare da sake jaddada gaisuwan mutuwar ga ita Aisha, domin kuwa da hoton Baffi da Aman ta haɗa ta yi posting. Rayuwa ta fara canza musu daga mummunan hali na rashin da suka yi, farin cikinsu ya fara dawowa sakamakon wayon da yaran ke ta faman sake yi abinsu. Sai kowa ya ɗauki dangana yana jingine damuwarsa gefe guda ya fuskanci rayuwa. Tsuntsu a kan reshe baya damuwa da karyewarsa, domin ba wai da reshen ne ya dogara ba, ga fuka-fukansa ne ya dogara.
Don haka suka haƙura da komai, suka saki reshen da ba ko ina zai kai su ba sai ga halaka. Don haka suka kama tushe, ma'ana suka haƙura da zafin rashin da suke ciki, tunda dai sun san mutuwa an riga an yi, kuma ba dawowa za su taɓa yi ba. Don haka suka kama Allah da sabuwar rayuwar da ta zo musu a hakan. Domin kuwa kai ne kaɗai za ka iya ƙarfafawa kanka gwiwa don cimma wata nasara. Don haka suka koyi kawaici kamar yadda ake koyon magana. Domin a lokacin da magana ta kasa amfanar ka da wani abu, to da sannu shi wannan kawaicin shine zai iya kare ka, kamar yadda gaskiya take kare adalci. Don haka suka dawo daidai domin fuskantar mai goben rayuwarsu za ta haifar. Kullum Arif da Janna na wurin Papi, domin baya barin kowa ɗaukar su, har suka soma zama. Kuma har lokacin Misha na gida wurin Anne, wacce ta zage take mata wani irin sassanyen gyara na nutsuwa. Jurej kam kullum sai ya zo, daga ƙarshe ma sai kawai ya dawo ɓangarensa da ke gidan, ya ce shi ma kawai ya dawo. Don haka Maha ta roƙi Anne ta ce a taimaka a ba Jurej ɗin matarsa, tunda dai har yara suka yi wayo. Suna nan zaune Bano, ba su san cewar tuni Misha da Jurej ɗin ma sun ɗinke abinsu ba, don ko wata ɗaya bata cika ba abinta. Baban nata ya gama lallame a barsa, suka koma bakin aikin ƙasa da ƙasa. Sai dai ba ko da yaushe ba, a dabarance yake janye ta zuwa sashen nasa, su je can su gama shan love ɗinsu. Dole haka Anne ta haƙura aka miƙa mishi sashen Jurej ɗin, bayan an sake zuba mata sabbin furniture, wanda aka narka wata irin dukiya tamkar ba a san zafin nema ba. Yau ɗin jinsa yake cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa, don haka yau ɗin tun wuri ya taso a wurin aiki. Ta can gidansa ya fara biyawa, ya je ya yi sabon wanka, haɗi da canza kaya zuwa wasu tausasan riga da wando farare masu faɗi. A can ya yi sallar isha'i don kai tsaye nufi mansion ɗin nasu. Horn ɗaya gate man ya buɗe masa gate. Motar samfurin ƙirar Rolls Royce Spectre Black ta sako kai cikin wani irin slow da ke bayyanar da ba kuɗi ƙananu aka narka wajen siyarta ba. Shi da kansa ya buɗe ma kansa ƙofar yana fitowa. Fuskar nan ta yi wani kalan laushi sosai, a sake take, da ke bayyanar da wani irin shauƙin da ke bayyanar da tasa tsantsan jin daɗinsa. Da ke ba a gida ya yi sallar ba, sai bai biya ta duka ɓangaren iyayen nasu ba. Kai tsaye bedroom nashi ya nufa don ya san tana can. A natsa cikin wani irin sanyin nutsuwa ya tura door handle ɗin bedroom ɗin. A kuma daidai lokacin da Misha take ta ƙoƙarin ganin hannunta ya kai kan hook na bra nata. Wani irin tsaye yana kallonta, sai wani dukawa take tana ɗagowa. Duk a ƙoƙarinta na son ganin ta ɓalle, sai dai ta kasa. Takawa ya fara yi a wani irin natse ya isa gare ta ba tare da ta san yana a wurin ba. Amma karon farko wannan shegen mayan ƙamshinsa da san baya taɓa ɓoyuwa ne ta ji yana ratsa ƙofofin hancinta yana shigar mata kai tsaye. Wannan unique ƙamshin da har ta mutu ta bar duniya ba za ta taɓa mancewa da shi ba, kasancewar ta cuɗanyu da shi tun daga yarintarta har zuwa girma ba karo ɗaya ba kuma. Saukar soft hannuwansa kan soft gadon bayanta ne ya sanya ta buɗe idanunta, tana zuba ma hannun fararen idanuwanta. Gaba ɗaya zare ta a cikin jikinsa yana saukar da idanuwansa saman ƙirjin nata. Idanunta ta yi saurin maidawa tana kullewa ƙamƙam, jikinta na ɗan soma rawa. Shi kuwa saman ƙirjin nata ya zuba ma fararen idanuwansa da suka ɗan soma sanjawa. Wani abu ya je na yawo a kansa da tunaninsa. Janyo ta jikinsa yana manna ta jikinsa, unique ƙamshinsa da nata na cakuɗewa guri guda. Wani irin lub ta a jikinsa, tana kwantar da wuyanta saman jikinsa. Kansa ya ɗora saman haɓarta yana cusa hancinsa cikin wuyanta. Wani numfashi ya ja yana kai hannunsa ɗaya saman fuskar ta gently yana shafan fuskar. Ɗayan kuma yana mata covering ta hanyar zagaye ta da yayi. Lips nashi ya ɗora saman lips nata. Kafin ya yi yunƙurin wani abu, ya ji ta zame lips nata a nashi tana tura harshenta cikin bakinsa. Saurin gyaran riƙon da ya yi mata ya yi, yana amsar nata harshen da nashi, yana naɗewa da nashi, kana ya shiga bata wani kalan tsotsa na musamman. Hannuwansa na yawo a duka sassan jikinta. Wani irin salon da bata taɓa saninsa da shi ba ya shiga aika mata, wanda ya sanya kafafunta gaza ɗaukanta. Dole ya saurin taro ta jikinsa yana zama tare da ɗora ta saman kafafunsa. Cikin nutsuwa ya ci gaba da kissing ko ina na jikinta. Romance na juna suke sosai tamkar wasu mafarautan zakuna. Dakatawa ya yi cak, zuciyarsa na ƙoƙarin faso ƙirjinsa ta fito, sakamakon hannunta da ta sanya tana soma shafarsa shi ma. Wani numfashi yake fitarwa idanunsa lumshe, domin bai jin bashi da ikon buɗe idanunsa don kallon abin da yake so. Idanunsa da suka ɗan ƙanƙance ya sauke a kanta as unexpected. Numfashin da ke cakuɗe da ƙamshinta ya shaƙa tare da karyar da wuyansa gefe. A nutsetse da kyawawan idanuwansa akan innocent face nata baya ko ƙyaftawa. Wani kalan kallo ya shiga binta da shi na musamman tamkar wanda bai taɓa ganinta ba. Tun daga kan fuskarta har zuwa kan dogon wuyanta da kuma ƙirjinta wanda ta sanya hannayenta tana karewa. A hankali kuma ya dawo da kallon nasa kan siraran labbanta haɗi da stretch nose nata. Haka ya shiga ƙare mata kallon ƙurilla na tsawon wasu mintuna kafin ya lumshe idanunsa a sanyaye.
Saboda wani mugun feelings nata da yake jin tamkar zai halaka shi. Kam ya ji ta riƙe hannunsa tana son dakatar da shi daga abin da yake son ci gaba da yi, domin tsab za ta iya fasa ihun da zai iya janyo hankalin kowa a gidan, muddin ya ce zai ci gaba da mata abin da yake yi ɗin kuwa. Lamo ya yi haɗi da sake kafe ta da idanu bayan ya mai da kansa ya jingina da royal chair ɗin da ke gaban bed ɗin da ya kai zaune tana jikinsa. Hannunsa ɗaya ya sanya yana tallafar fuskarta, yana kallon ruwar da suka cika idon dab har baki, wanda kallon ya matuƙar sake kashe masa jiki. A hankali cikin rawar da jikinta ya ɗan soma, ta buɗe idanunta da nashi ke kallon cikin nata. Kasa ɗauke natan ta yi, domin ji ta yi kamar bata taɓa ganinsa ba, ko kuwa ta share shekaru masu yawa bata sa shi a cikin idanunta ba. Me yasa ita ko da yaushe sauya mata yake? Me yasa kullum akwai sabon salon da yake zuwar mata da shi, wanda yake ƙara saragargaza ko ina na cikinta? Hakan yasa ta ɗago hannunta da ke rawa, ta sanya tana ɗora nata tafin cikin nashi, ɗayan kuma tana zagayo waist nashi, tana jurar kallon tsakiyar idanunsa yau dai. Shi kuwa hannun da ta zagayo waist nashi da shi ya bi da kallo, ga kuma ɗumin hannunta da nasan da suke haɗe guri guda na sake kashe sa. Lasar fatan wuyanta ya yi da harshensa mai fidda wani kalan ƙamshin strawberry. Lallausan tafin hannunsa ta ma wani kalan sake damƙa cikin nata, jin ya gangaro da bakinsa daidai saman ƙirjinta. Wani irin zuƙa ya ma ruwan breast nata, yana kuma wani kalan wasa da harshensa a wurin, wanda hakan ya sanya Misha furta, "Papa, please." Jin yana neman haukata 'yar ƙaramar kwanyar kanta. Wani irin sake lasan ƙirjin haɗi da tsotsa ya yi, a take ta sulale a jikinsa shi ma da ta gama illata komai nashi. Ba za ta iya jurar wannan yanayin da salon nashi ba. Tabbas, don haka ta buɗe baki da niyyar fasa ihu. Ya yi saurin toshe bakinsa da nata, shi ma nashi jikin na saki. Wani kalan kyakkyawar runguma ya mata, yana rasa abin da ya dace ya mata. Sai kawai ya sake rungume ta jikinsa. Yana bin ko'ina nata da wani kalan fitinannen kisses da romance na musamman. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.